If you have that money, go use it.
Kani na? Man Bashir, Man Bashir shi ce a zo? Ni da ba shi ce ba, kamata kai masa. Man Tajo. Man Tajo, ko ka mana takalman mu da Allah.
Oh, ban ɗauko ma ba, zan ɗauko ma shi.
Man Tajo. Man Tajo, da Allah ɗan yi sauri.
Da Allah.
Ɗan yi sauri wurin rana.
Ya kasa cafka, kawai sai an gaisa ya tsage.
Malam tare da 'yan uwa ɗalibai bayan idar da sallah. Gashi wannan masha Allah duka ne 'yan uwa ɗalibai ne 'yan Najeriya. Duka 'yan uwa ɗalibai ne 'yan Najeriya duka wanda suke karatu a nan ƙasa ta Sudan. So gashi an idar da sallah, kowa ana zuwa ana gaisawa da malam. Fatan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kamar yadda ya kawo malam lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Wannan ziyara da aka kawo, Allah subhanahu wataala ya ba da cikakken lada a kanta. Ya saka malam da alkhairi. Wannan dukkanin su ɗalibai ne. Kuma Musa.
Ya gajiya?
Kaga malam ya haɗa ni da aiki.
Subhanallah, ya gajiya. Aikin ku ne.
Wannan da 'yan uwa ɗalibai ne suke nan ƙasar Sudan.
Wanda suka gaisa su tafiya su.
Ai ba za su bari.
Sun ki su bari.
Wannan su ja shi kawai su fita da shi. Su ja shi su fita da shi. Ba haka ba.
Masu hankalin cikin jama'a su bari yau. A'a, su ainihin su.
Live nake ba. A safa malaci ma live nake.
Ba san kan aka wani bulata ne da gyawa wani abu ne da ba.
Zan so ka ɗan yi magana mai akan ziyarar nan ta malam.
Wallahi dai Allahumma Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad.
Shafin malam ne.
Muna godiya da Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan, ai ka san hular ta dan kalwa. Godiya da Allah ya ba mu wannan ni'ima ta wannan dama da malam ya kawo mana ziyara, Professor Dr. Mufti Amshekul Islam Al-Ambati. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. A Professor dan kalwa ne. Ya san kakanni na Laraba ne, su suka koya mashi karatu wallahi. Muna wa malam godiya, muna fatan Allah ya kai shi gida lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, albarkaci rayuwar shi. Allah ya sa wannan a mizan hasana, Allah ya sa yanda muka taru nan mu kai malam Abdullah ziyara Aljanna da kwalbar shisha ɗinmu da giya in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa mu cika da imani, ya malam albarka, ya saka mai da alkhairi.
To.
Na kai.
Wannan malam ya taho zai tafi zuwa ga ofis.
Bani bani. Har masu fito kawai ƙyale sa gaban masallaci. Har mana kana ji su yi magana sai 'yan Najeriya su fito a gaisa. Wata shiga cikin masallaci. Ta ce 'yan Najeriya su fito za su gaisa da malam.
Sai mazan da Allah ku ya haƙuri mu je ku dan ba su dama su je matsa gaban su. Sai dai 'yan Najeriya su
Ba sa ba ɗauko min takalmin nan.
Ba sa sana.
Zafi irin
Sa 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 sa.
Ku dan yi haƙuri, dan yi haƙuri kaɗan.
Da Allah ku ɗan yi haƙuri jama'a.
Ai ga inuwa, ga inuwa, ga inuwa, ga inuwa.
Babban su karamar su wani.
Alhamdulillah. Muna lafiya. To. Na gajiya. Ya himma. Ya ƙoƙari.
Nan ganawar malam tare da 'yan uwa ɗalibai 'yan Najeriya mata wanda suke nan ƙasar jami'a ƙasa da ƙasa da ke nan Sudan a International University of Africa, wacce ake kira da Jami'a Afirka Alamiya.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Dukkanin ɗalibai ne ko da masu gidaje?
Wannan duk ne.
Dukan ku? Allah ya albarka. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya faranta muku. Duk likitoci ne ko kuma dai akwai?
Akwai likitoci, akwai nurse.
Akwai nurse.
Da likitoci.
Akwai lugha, akwai tarbiyya.
Akwai lugha, akwai tarbiyya.
Akwai yan shari'a.
Yan shari'a, masha Allah.
Wannan live nake.
Akwai Kwaletul Qur'an.
Wannan yan Kano a nan?
Ina Fatima?
Ina Malam Ibrahim.
Bari in fara yin.
Ina Fatima?
Dakta, dakta, dakta. Malam ga dakta can kuma. Ga dakta can gidan luga.
Wallahi duk suna nan lafiya kalau. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara. Kuma Allah ya sauƙaƙa muku duk wani wahala. Da alkhairan da ke cikin karatu Allah ya ba ku. Matsaloli da ke cikin karatu Allah ya yi muku.
Eh, Abba ne.
Allah kuma ya sa ku gama lafiya, koma gidajen ku lafiya, ku yi wa al'ummar ku aiki. Kuma wanda ba su da mazaje Allah ba su mutanen ƙwarai wanda suka dace da su, suka cancance su. Kuma muna muku fata alkhairi insha Allah.
Amin ya.
Za mu haɗu, an ce za a yi muhadara ko?
Eh, insha Allah.
Sai an rubuta tambayoyi insha Allah. Insha Allah, mun gode, Allah ya albarka. Isan mun da saƙon gaisuwa zuwa duk ɗalibai gaba ɗaya. Ba da iko da na bi ku duk unguwannin ku wallahi. Wallahi, insha Allah. Allah ya saka, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Ina Fatima kuwa?
Ga ta can.
Allah dan fito.
Na'am.
Wata na?
Okay.
Ko guduwa ta yi?
Okay, to masha Allah, to masha Allah. Alhamdulillah. To yanzu bari mu je can gefe sai mu tsaya ko. Zo, ina jin ko akwai dan asiri ne za a tattauna. Bismillah malam.
An ji a cewa Fatima shi da Allah Aisha Magaji tana gaida.
Ai na gane ki a fuska. Insha Allah, kawai ban san cewa kin zo nan kin zama babbar shaikatu ba. Allah ya sa albarka. Insha Allah zan gaishe ta bi idnillahi ta'ala. Ko jiya ma mun yi abin nan.
Da Allah ka dan musu magana.
Allah ya sa albarka.
A wai masu son hoton saboda ya taho mota zai hau.
Mun gode, Allah ya muku albarka.
Ɗauko mana tafiya za a yi.
Ina Fatima take?
Ko ma haɗu ba.
Ga ɗan inuwa nan.
Malam bayan ɗauko takalmi.
Wai zai tuƙi, kai zaka tuƙo Abba? Abba ne? Kai ne? Eh ba. Okay, to shi ba. Abba, wai ba kai zaka ja ba. Eh? Ya eh? To
Shema Yusuf, baka ce komai ba akan zuwan malam. Shafin malam ne.
To alhamdulillah, mun yi farin ciki sosai da zuwan babban malaminmu Dr. Abdullahi Usman Gadon Muna cikin farin ciki, alhamdulillah. Wanda ya san malam, malam mutum ne da yake jan ɗalibansa a jiki, da yake kuma ƙoƙarin ɗalibansa ya ga gobensu ta fi yau ɗinsu. Ni misali ne akan haka. Malam ya bani dukkanin wata gudunmawa. Malam shi ne silar fita ta ƙasar Masar, kuma na san ya yi wa ɗalibai da yawa irin abin sama da abin da ya min da kuma irin abin da ya min. Don haka muna alfahari da shi, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya kare shi, Allah ya ƙara masa imani da nisan kwana, Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya ƙara riƙo da hannayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam, kai kuma daga ina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin ciki da jin daɗi da ziyartar malaminmu zuwa wannan makaranta mai albarka ta Africare Sudan. Wannan mun ji daɗi kuma muna farin ciki sosai. Ya zo ya ziyarci ɗalibansa, ya gan mu kuma ya tarere mu hannu biyu, kuma ya ba mu gudunmawa fiye da yadda muke tunani. Kuma a kullum bai da gargaɗi irin mu ba da himma mu yi ƙoƙari akan abin da muke yi. Ba abin da za mu sai dai mu ce mun gode kuma mun ji daɗi, kuma Ubangiji Allah mai yadda shi gida lafiya kamar yadda ya zo same mu lafiya. Alhamdulillah.
Man Taju, an ce wani abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana ina cikin farin ciki da nishaɗi da annashuwa. Tamkar zuciyata za ta fito saboda nuna farin ciki babban malaminmu, babban wanda muke alfahari da shi, uba namu a ƙasa baki ɗaya, ko kuma in ce a duniya Afirka, ya yi tattaku ya kawo mana ziyara zuwa wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Sudan. Muna farin ciki sosai, kuma ba don komai ba sai don ya zo ya ga 'ya'yansa da almajiransa da mabiyansa da waɗanda suke alfahari da shi kuma suke shauƙin ganinsa a koda yaushe. Lallai mutane suna cikin farin ciki a wannan rana. Lallai mutane suna alfahari da wannan rana. Wanda bai taɓa ganin malam ba, bai taɓa sa ran zai gan shi a rayuwarsa ba, yau ya gan shi. Ba zan iya nuna yadda mutane suke farin ciki ba. Mutane sun yayyame malam tamkar su cinye shi. Wannan abin alfahari ne, kuma in wannan yana nuni akan wani abu, yana nuni akan cewa lallai an nufaci Allah a wajen da'awa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani cewa idan Allah subhanahu wataala yana son bawa, to yana kiran Jibrilu ya ce masa, "Ya kai Jibrilu, ina son wannan bawa, ka so shi." Sai Jibrilu ya so shi, ya gaya wa mala'ikun da suke sammai duk gaba ɗayansu, ya ce, "Ya ku mala'iku, lallai Allah subhanahu wataala yana son bawa kaza, sannan ku so shi, kuma ni ma ina son sa." Sai mala'ikun sama gaba ɗayansu duk su so shi. Sai Allah ya saukar da sansa da ƙaunarsa da san abin da yake yi, saboda Allah yana son wannan abu a ban ƙasa, kowa ya je yana son sa. Muna sa ran Allah subhanahu wataala ya sa malam a cikin wannan layi, sannan kuma Allah ya karɓi aikin malam, Allah ya saka shi a cikin aljanna, Allah subhanahu wataala ya masa tsawon kwana, kuma ya ƙara masa tasiri a cikin da'awarsa, ya tsarkake masa niyyarsa, sannan kuma ya kula da bayansa da gabansa. Allah subhanahu wataala ya maida malam gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. To ga wani ɗan uwa shi ma muna tare da shi.
Bismillahirrahmanirrahim. Jiri yim ko zuma adi zauro karunde kiji zina. Malam kuraye, malam doni suro malam da'awaye Nigeria sai ano tunala. Dr. Abdullahi Umar ko andero ziyara sutuna Jami'a Afrika Alamiya bula Sudan ne allo. Kura samma la masha zarin ne zauro karunda kiji zina malam adi sai ziyara kuron zire. Ande samma ngoy kilti yana am samma karunde kiji karu kijinde firinye. Futu kumande mai ala kinjin za su rayya. Malaya Jibril bozu kinji wani gangai rakana shi ne. Malaya Jibril le sutu am sidiya yaro su san akai ngoy zahirin zu amla sha palmaro sori bidiyon zu gana gana sorin digi ma. Ku kumande ngosha sutuna lardu Sudan yaro karu kija talifa samma sabtana fura ma jirar samma nan zuro isana karu kijin za fuye zai. Ala futu sha kiliya silai sutuna kai kiliya silai sha bulan zuro kalaksi.
Ala kamande ya Rab dawa da chotto habsu kamande ya Rab ala futu sha kiliya sile sutuna kai kiliya sile sutun gwa musamman karun za kiji. Assalamu alaikum.
Arama bare ina. To gashi malam yana ta ƙoƙari, shi ma yan ɗalibai mata suna son ɗaukan hoto tare da malam. So gashi nan ana ta ɗaukan hotuna da malam. So fatan Allah ya kara malam lafiya, imani da takawa. Allah kuma ya saka malam
Nijar.
Wannan ɗaliban malam ne ko in ce 'yan ƙasar Nijar, gashi nan suna gaisawa tare da malam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi da wannan kyakkyawar gudunmawa, ko in ce da wannan soyayya da yake da ƙara zumunci da yake tsakanin 'yan uwan ɗalibai. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana irin su a cikin malamanmu, ya ƙara masa lafiya, imani da takawa. Allah kuma ya ƙara mana nisan kwana mai yawa mai albarka, Allah kuma ya azurta mu da irin su da yawa. Wannan da 'yan uwa ɗalibai ne ga su nan, 'yan ansar. Yau.
Ba zai shiga ko?
Aran ma malai su yasa to kai malai kana da nan dama.
Na dan kalwa.
Dan kalwa.
Na mana.